Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Firaministan Burtaniya Keir Starmer na ganawa da Shugaba Xi Jinping na China a babban birnin ƙasar Beijing a ranar farko ta ziyarar da yake yi a can. A jawabinsa na buɗe taro, Shugaba Xi ya ce dangantakar Burtaniya da China ta gamu da tasgaro a baya-bayan nan, wani abu da bai dace da muradun kowace ƙasa ba cikin 'yan shekarun nan. To amma ya ce a shirye China take ta sauya al'amura.
All this is being posed by Beijing as a sort of contrast to.
Wakilin BBC ya ce abin da China ke nuna wa duniya shine ta sha bamban da Amurka ta yau da shugaba Trump ke jagoranta, wato idan aka ɗasa da ita za a samu ci gaba mai ɗorewa. Saɓanin Trump da ke talabtawa ƙasashe, ciki har da ƙawayen Amurkar, haraji ko ta ina. Mr. Starmer ya bayyana China a matsayin muhimmiyar ƙasa a duniya, inda ya ce ƙasashen biyu na buƙatar gyara alaƙarsu don samun ci gaba. Shugaba Trump ɗin ya sake yi wa Iran barazanar ɗaukar matakin soji, yana mai matsawa ƙasar lamba don tattaunawa kan yarjejeniyar makamin nukiliya. Mr. Trump ya ce wani babban jirgin rundunar sojin ƙasar Amurka na tunkarar ƙasar, yana mai barazanar cewa harin da zai iya kai mata nan gaba zai ninninka wanda ya kai mata a watan Yuni. Iran dai ta dage cewa shirinta na nukiliya na zaman lafiya ne, tana gargaɗin duk wani hari da Amurka za ta iya kai mata na iya jefa rayukan dukkan dakarunta da ke Gabas ta Tsakiya cikin haɗari. A Majalisar Ɗinkin Duniya, China ta gargaɗi, wato ta yi gargaɗi game da barazanar ta Amurka. Wannan na faruwa ne bayan zargin kisan dubban masu zanga-zangar adawa da gwamnati da aka yi a Iran. 'Yan majalisar Democrat a Majalisar Dattawan Amurka sun fitar da jerin bukatun da suka tsara domin dakatar da ayyukan jami'an ICE, waɗanda suka ce dole ne a sanya su cikin wani ƙuduri na kashe kuɗaɗen ma'aikatar tsaron cikin gida. Sun haɗa da hana jami'an tarayyar sanya abin rufe fuska da kuma daina sintiri a kan tituna, a maimakon hakan su riƙa aika wa mutane sammaci bisa izinin alkali. Wannan mataki ya biyo bayan kisan da aka yi wasu 'yan ƙasar biyu a Minneapolis, a lokacin da gwamnatin Trump ke ta ƙoƙarin hana baƙin haure da ke shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dubban sojoji da 'yan sanda a Venezuela sun halarci wani gagarumin biki na yin mubaya'a ga muƙaddashiyar shugabar ƙasa Delcy Rodriguez, wadda ta hau kan mulki a farkon watan Janairu bayan da sojojin Amurka suka kama Nicolas Maduro. Daga cikin waɗanda suka yi mubaya'ar har da ministan tsaron ƙasar Vladimir Padrino Lopez.
Reconocemos y juramos.
We recognize and swear absolute.
Ya ce mun amince tare da shan rantsuwar yin mubaya ga Citizen Delcy Rodriguez a matsayin shugaban riƙo ta Venezuela kuma babbar kwamandar soji. Iyayenmu ne suka 'yanta wannan ƙasar, don haka mu ma za mu 'yanta ta, ko ana ha maza ana ha mata. Wannan lamari dai ya faru ne jim kaɗan bayan kwamitin Majalisar Dattawa na Amurka a birnin Washington ya yi wa sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio tambayoyi kan manufofin gwamnatin ƙasar a Venezuela. Rahotanni na cewa an ji ƙarar harbe-harbe a kusa da babban filin jirgin saman ƙasa da ƙasa da ke wajen birnin Niamey na jamhuriyar Nijar. Mutane da dama da suka shaida abin da ke faruwa da kuma hotunan bidiyon da ke yawo a intanet sun nuna garkuwar tsaron sararin samaniya na ƙoƙarin kakkaɓo wasu abubuwa a safiyar yau Alhamis. An tilastawa wani jirgin saman fasinja na Algeria da ke ƙoƙarin sauka karkata akalarsa zuwa Burkina Faso. Babu wata sanarwa a hukumance daga gwamnatin soji ta ƙasar zuwa yanzu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaba Xi Jinping na China ya shaida wa Prime Minister Burtaniya Keir Starmer cewa a shirye yake, wato a shirye ƙasarsa take ta yi alaƙa mai ƙarfi da Burtaniya. Prime Minister Burtaniya Keir Starmer ya gana da shugaba Xi Jinping a Beijing a ranar farko ta ziyarar da ya kai China, inda Mr. Xi ya bayyana buƙatar ƙasashen biyu su yi aiki tare domin ɗinke ɓarakar baya a tsakaninsu da kuma kawo zaman lafiya a duniya. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Shugaba Xi yana magana ne yayin tarbar Firaministan Birtaniya a birnin Beijing na China. Mr. Xi ya ce duniya tana cikin rudani, domin haka wajibi ne ƙasashe irin China da Birtaniya su buɗe hanyar sasanci da tattauna buƙatun duniya wajen samar da zaman lafiya da bunƙasar tattalin arziki.
Shi ma Mr. Starmer ya ce dole ne ƙasashen biyu su ƙulla alaƙa mai kyau tsakaninsu a dukkan fannonin da ya kamata domin cimma burin nasu. Ya bayyana China a matsayin ƙasa mai muhimmanci sosai ga ci gaban duniya baki ɗaya, kuma ƙawa a harkar kasuwanci. Gwamnatocin ƙasashen biyu dai sun ce suna fatan ƙulla yarjejeniyar kasuwanci da zuba jari da kuma haɗin gwiwa a tsakaninsu a karon farko bayan shekaru masu yawa. Ana kuma sa ran su shiga wata yarjejeniya ta bunƙasa kiwon lafiya, musamman samar da magunguna da kuma inganta ɓangaren ilimi.
To a da Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan muka je Najeriya, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar Peter Obi ya cicciki shugaba Bola Tinubu kan gaza cika wani alkawari da ya na shawo kan matsalar lantarki sa'ad da yana takara, har ma ya ce idan ya kasa shawo kan matsalar a shekaru hudunsa na farko, to kada 'yan ƙasar su sake zaɓarsa. A wasu sanarwa da Mr. Obin ya fitar jiya Laraba, ya ce babban layin wutar lantarki na Najeriya ya katse har sau biyu a cikin watan Janairun wannan shekara da aka shiga kaɗai. Ga rahoton Ahmad Kaba Idris.
A cewar Peter Obi, duk da halin kunci da ƙasar ke ciki, maimakon shugaba Tinubu ya zauna a gida domin tunkarar matsalolin Najeriya, musamman ma batun wutar lantarki da ya zame mata ƙarfen ƙafa, ya zaɓi ba da muhimmanci ga tafiye-tafiye zuwa ƙasashen waje. Dr. Yunusa Tanko shine jagoran tafiyar magoya bayan Peter Obi da ake kira Obedient Movement, kuma na hannun damar ɗan takarar, ya mun ƙarin bayani.
Wannan magana da shi His Excellency Peter Obi ya yi ta ne bisa kan maganan da shi shugaban ƙasa ya yi, ya ce 'yan Najeriya suna da umarni su sake zaɓensa idan shi bai ɗaga samun wutan lantarki da zai taimaka wa 'yan Najeriya ba a cikin hada-hadan da suke yi. To shine mai tuni cewa to alƙawarinka da ka ce za ka yi baka cika ta ba. Saboda haka 'yan Najeriya su yi la'akari da maganan da ka yi cewa kasu zaɓe ka na zagaye biyu.
Wasu za su ce kamar me ya kawo gaggawa ta wannan saƙo haka?
Babu maganan gaggawa a cikinta. Duk wani abu da ya ƙunshi cikin wutar lantarki da taimaka wa jama'an nan Najeriya duk ta zakushe. Abin da muke gani a yanzu a Najeriya an banda wahala da tashin hankali.
Katsewar babban layin lantarkin a wannan karan ba a ɗaukan dogon lokaci yake dawowa. Wannan ba kamar ci gaba ba ne da ake samu?
So nawa ita wannan wutar lantarki ta kusan faɗuwa su huɗu kenan. A nan Benin Republic ko Ghana suna samun wuta, me yasa namu zai sha bamban?
Wasu za su ce ko dai alamu ne na kun karaya tun kafin a shiga fagen zaɓe.
Karaya kuwa? Muddin kaga cewa wanda ka ce ya maka alƙawari bai cika ta ba, to bai da hurumin shugabancinka shine kurin.
Sai dai a martanin jam'iyya mai mulkin ƙasar APC ta bakin daraktan yaɗa labaranta Malam Bala Ibrahim, ya ce kamata ya yi a yaba da ƙoƙarin da gwamnatin su ke yi wajen inganta lantarkin ƙasar.
Alkawarin da shugaban ƙasa yi cewa idan ba a inganta wutar lantarki ba kada a zaɓe shi. Kuma idan mutum a Najeriya yake ya ce ba a inganta wutar lantarki ba, ba a samu ci gaba daga inda ake a baya ba, to ina ganin yana yaudarar kansa ne.
Sun yi batun cewa ya wata guda an samu katsewar babban layin wutar lantarki har sau biyu a watan Janairun nan kaɗai.
Kuma Peter Obi ya kamata ya sani.
Kamar wannan wani alamu ne da yake nuna cewar an gaza.
Ai idan ka ga an ce hanyar ta katse ko kuma ta sauka, kila an hango lam'a ne a wani guri, wanda kuma idan ana so a gyara wannan lam'a sai an ruguje layin gaba ɗaya an sake sabon zubi.
Ina makomar alkawarin da shugaba Tinubu ya yi kan samar da wutar lantarkin gabanin zaɓen 2027?
Gaskiyar magana an samu wutar, ba kuma ce aka wai an daina inganta ta ba, da ƙarfin Allah kafin zaɓe na gaba ingancinta zai ƙaru.
Amma har yanzu akwai jihohin da ake samun rashin wuta mutuƙa ainin da ba a samu.
Nan ba da daɗewa ba za a ga cewa wutar ta wadaci ƙasar, hatta inda babu wutar a yanzu za a ga sun samu wutar.
Ko a ranar Larabar da ta gabata ma, yawan lantarkin da Najeriya ke samarwa ya ragu daga megawatt 2,917.83 zuwa megawatt 1.5 a tsakanin ƙarfe 11 da kuma 12 na safiya. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To wani batu da shi ma ke cewa jama'a tuwo a ƙwarya a Najeriya shine na tsaro. Masana harkokin tsaro a Najeriya sun ce matakin dawo da sojojin ƙasar da suka yi ritaya bakin aiki domin tabbatar da tsaro zai yi tasiri wajen magance matsalar.
To sai dai sun yi gargaɗin cewa akwai buƙatar samar da tsari mai kyau na tantance tsaffin sojojin da za a dawo da su bakin aiki domin kaucewa yin kitso da kwarkwata. Dr. Audu Bulama Bukarti masanin tsaro ne a nahiyar Afirka kuma yana cikin masu irin wannan ra'ayi, gama abin da ya shaidawa Khalifa Shehu Dokaji.
Kiranye ga su waɗannan sojojin da suka yi ritaya tunani ne mai kyau kuma wato wanda yake sabo, kuma zai iya yin alfanu ko kuma ya tasiri mai kyau idan aka aiwatar da shi yadda ya dace.
Ta wani hanyoyi kuke ganin zai yi tasiri?
To, abu na farko, su tsoffin sojoji suna da ƙwarewa kuma suna da abin da ake kira discipline, wato horaswa irin na soja wanda zai iya taimakawa wajen rage nauyin da yake kan su sojojin yanzu waɗanda ba su isa ba, yawansu bai isa ba. Abu na biyu, zai iya taimaka wajen samarwa su tsofaffin sojojin aikin yi. Abu na uku, idan har aka bar sojojin nan a jihohin da suke ko kuma kusa da jihohin da suke, kaga wato ilimin iya aikin soja zai haɗu da ilimin gurin, don ana buƙatar masu ilimin gurin waɗanda suka san dazukan da abubuwan nan ke faruwa da yadda abin ke faruwa, suka san al'umma, al'umma ta san su wajen yin nasara. Sannan kuma tunda an yi magana cewa za su taimaka wajen ƙwato ko kuma ba da tsaro ga ƙasar noma da kuma inda ake kiwo da inda ake wato tonon ma'adanai, wannan zai iya taimakawa wajen haɓaka tattalin arzikin guraren nan da abin ya shafa, tunda mun san cewa talauci na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa matasa suke shiga irin wannan ƙungiyoyi. Kaga haɓaka tattalin arzikin gurin zai iya taimakawa wajen rage matsalar da kuma rage shigan matasa cikin irin waɗannan ƙungiyoyi.
Amma wasu na ganin cewa kamar sun ɗauki tsawon lokaci ba sa cikin aikin soji.
Ya kamata a ce an taza, an tsefe, an tabbatar da cewa nagartattu ne daga cikinsu waɗanda suke da sauran ƙarfi kuma waɗanda suke da sha'awa kuma suke da wato shaidar aiki mai kyau. Kuma duk da haka ma bai kamata a yi daga buhu sai tukunya ba, ba wai daga an kira su ya kamata a tura su ba, sai an ƙara tunasar musu da horas wadda aka musu a baya na ƙwarewar aiki da na shugabanci da na zakakuranci da sauransu.
To kamar wani hanyoyi kake ganin ya kamata za a bi domin ganin cewa ba a sauka a layi ba?
Na'am, to abu na farko shine a fito da doka ko manufa wadda za ta faɗi me aikin su waɗannan da ake so a dawo da su. Menene ka'idojin aikin? A ƙarƙashin wa za su yi aikin? Yaya za a horas da su in suka yi ba daidai ba? Kuma wa zai horas da su ɗin? Abu na biyu, yaya za a tabbatar da cewa an samu shugabanni na ƙasa ko na ƙananan hukumomi ko kuma na gargajiya waɗanda za su sa ido akan aikinsu, kuma ta ya za su dinga rahoton matsaloli daga irin waɗannan wato mutane. Sannan kuma a tabbatar da cewa an kawo wani tsari da zai tabbatar da cewa aikin waɗannan tsofaffin sojoji da za a kawo